Alaikum jama'a, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Hadiza Aliyu, wacce aka fi sani da Hadiza Gabon. A yau muna da babbar baƙuwa, jaruma ce a masana'antar Kannywood. Insha Allahu za mu gabatar muku da ita nan ba da daɗewa ba. Za mu je mu dawo. To jama'a, abubuwan da suke azabtar mana da zuciya shine sa ido a rayuwar wasu. Shi kuma sa ido, daga lokacin da ka fara sa wa ɗan uwanka ido, to ka buɗe ƙofofi ne na hassada, baƙin ciki, kai da kanka hankalinka bai kwanta ba. Wancan kuma baka ƙyale shi ba. Sannan kuma kai baka samu abin da shi yake da shi ba. Sannan kana kwaɗayi abin da yake da shi, baka bari ka roƙi Allah kai ma yi maka ba, amma ka zuba mishi ido. Har ya zo ka fara yi mishi sharri, ko kuma ko da baka yi mishi sharri ba, wannan ƙuncin da baƙin cikin da tashin hankali na cikin zuciyarka, saboda baka bar zuciyarka ta huta ba, kana kallon rayuwar wani, me ya ci, me zai ci, ya yake, ya ya tsiyace, a'a ya yi arziki, ina ya samu arzikin shi. Ina ga kamar bai kamata ba. Mu daina azabtar da zuciyoyinmu, mu dinga kula da rayuwarmu ba rayuwar wani ba. An ce in wani ya yi rawa aka liƙa mishi kuɗi, wallahi wani zai sha duka. Da fatan za mu fahimta. Saƙo ne, sannan tunatarwa ne da dukkanmu. We should mind our own business. Salamu alaikum. Barka da zuwa, Khadija.
Barka dai, anti.
To. Daga Khadija kika koma Mai Numfashi. Yaya aka yi haka? Ba mu labari.
Nickname ne tun na makaranta. Friend ɗina ne suka sa mini tun bana so, kuma sai ya bi ni.
Allah sarki. So wace ce Khadija? Ya asalin sunanki, daga wace jiha kike?
Sunana Khadija Kabir, wacce aka fi sani da Khadija Mai Numfashi. An haife ni a garin jihar Kano, wato garin Kwanar Ɗangora. Na yi primary school ɗina, na yi secondary school ɗina. Rabi na yi secondary school ɗin, sai na dawo cikin garin Kano wajen mahaifiyata, sai na ci gaba da karatuna. To daga secondary school kuma na tsaya.
Masha Allah. To, yaya kika yi kika shigo harkar fim? A wace shekara kika fara fim?
Eh to, 2017 na yi kandi a secondary school, sai 2018 akwai wani Ayatullahi Tage a unguwar mu yake. To muna mutunci da shi haka, har ma ta kai mu ga soyayya haka.
Allah sarki.
Muka fara soyayya da shi, sai na nuna mai ina so na yi fim. Sai ya ce idan ina yin fim, idan ina so na yi fim, dole sai iyayena sun sani. To ni kuma ina jin tsoro in je in faɗa wa mahaifiyata saboda na san halin gidansu. Akwai wani script ya kawo mini, ba zan taɓa manta ba, da daddare ya ce mini an bar ni, ni na ce mai an bar ni, lokacin kuma ba a bar ni ba. Sai ya ce to a je a yi. Aka zo aka yi shi da azumi ne, ba zan taɓa mantawa ba, Lafazin So. A wannan shooting ɗin na haɗu da Aminu S. Bono. 18 kenan. Allah ya ji ƙansa, Allah ya mai rahama. A wannan lokacin na haɗu da shi. To bayan wannan fim ya fito, bai yi irin kowa ya san shi ba. Dan lokacin Izzar So ne izo ya make shi. To sai aka manta da shi. Ina zaune, ba zan taɓa mantawa ba, akwai wani SK a Dakata ike. Muna mutunci da shi, sai ya kira ni, sai ya ce ai Garzali Miko ya ce in zo za mu yi wani fim. To ina da jin tsoro lokacin ina gidan kakata. Na je na haɗo kayana na taho, babu wanda isan na je. Muka je muka yi, ban taɓa yi ba dai. Kusan Ayatullahi Tage shi ya fara mun, ba mi da yawa ba, shi ne dai wanda na san na tsaya sosai, na zauna na yi ƙaddara ta har aka bani role mai girma. Kusan ma fim ɗin ma i juye kaina. To da ya juye ne ƙanin babata abu ya yaɗu duniya kowa ya ji, sai ƙanin babata yake cewa ya kira ni. Zo lokacin ina gidan kakata, na kusan wata 3 a gidan. Sai ice wace ce wannan? Sai na ce kamar ni ko? Da ya bani mari. Na kama kuka, kakata ta ce eh na yi ɗan ai fim sana'a ce. Dan me? Maman mu hankalinta ya tashi. Aka fara mitin. Ana magana waye waye fim. Ba zan yi fim ba, ba zan yi fim ba. Maman mu dai hankalinta ya tashi saboda tana jin maganar 'yan uwanta gaskiya. Yanayin haɗin kansu ne yasa take jin maganar su. To ana cikin haka Sai aka ce za a kuma yin wani fim ɗin. Ni fa ban gaya musu wai cewar ba a hana ni ba. Aka ce za a kuma yin wani fim ɗin. Garzali Miko nan ma dai ya kuma kira na Inda Rai. Da ya kira ni, to daga wannan fim ɗin da na dawo da yamma, mamanmu sai ta ce ina na je, na ce fim. Ita ma ta kuma bani mari. Aka zo aka zauna dai, mamanmu dai aka kira kakanmu. Ana jin tsoron kakanmu. Ni kuma a lokacin ina son abin. Sai ya ce me nake so, sai na ce fim nake so in shi ma ya mare ni. Ya yi tunanin ganin ido zai sa ba zan ce ba, nan ma ya mare ni. Dawowar shi na biyu. Lokacin ni kawai fim nake so ido na ya rufe. Dawon shi na biyu, mamanmu ta ce to ita an ce fim ɗin nan sai a hankali saboda ana zuwa wani garin ba a guri ɗaya ake fim ba da sauransu. Akwai ƙaninta yana tare da 'yan fim. Shi ya ce fa fim fa ba komai ba ne ba. Ba zan taɓa mantawa ba, aka ɗauki mamanmu da ni da ƙaninta. Lokacin ya Ahmad Bifa yana amaryar TikTok. Kin san shi a cikin gidan shi ma yake yi. Muka je muka wuni, ta je ta ga yadda ake fim, suka yi wasa suka yi dariya. A lokacin ta ce mai ba ta so, sai ya ce ta bar ni. To tun da ya ce haka sai muka taho. Shikenan sai aka bar ni nake fim.
To masha Allah. An ce kin taɓa zaman gidan gala.
A'a.
Ba ki taɓa zaman gidan gala.
Ban taɓa zuwa ba.
Kin yi maganar soyayya. Kin ce kun yi soyayya da Ayatollah.
Eh.
Me ya hana ku ku yi aure? Kafin nan jama'a za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To muna jin ki.
Eh to, a lokacin da muka yi soyayya da Ayatullahi ina yarinya. Kuma ko secondary school ban gama ba. A dare mura nake.
Ok, mura kike yi? To shi ke.
Wallahi mura nake.
To, shi yasa ba ya auren ba? To, yanzu yawanci ana cewa idan mutum ya shigo Kannywood industry dole sai ya je ya yi rajista. Kuma kin ce an ɗauke ki an sa ki a fim. So daga baya kin samu kin yi rajista ko a lokacin kafin ki yi rajista kika je?
A'a, ban yi rijista ba gaskiya. Don a lokacin da aka san ni ba zai wuce shekara 2 ba. Kuma lokacin na haɗu da marigayi Aminu S. Bono, Allah ya ji ƙansa. Ya zo har gidanmu an zauna akan za a yi rijistan. To shi ban san busy shi ya yi yawa kuma siyasa ɗin nan. Kuma lokacin ma dai da za a yi rijista ina tunanin kamar an sauke wanda yake kan kujera an ɗora wani ne a lokacin gaskiya.
Ah, shi Ok, to na gane. To, akwai wata nadama da kike yi na wani abu da kika aikata da aka dakatar da ke?
Sosai. Nadama guda ɗaya ce, bata kai biyu ba zuwa uku. A lokacin da na yi abin, tsautsayi ne ya zame min ƙaddara. Babu zato abin ya faru, sannan kuma duk da dai abu ne dai wanda za ka kalla a waya kowa ya gani abin da ya faru, ba abu ne wai za a ce labari ba ne ba. Yanda mutane suka ɗauki abin ba su ji daɗi ba, don duk wanda ya gani bai ji daɗin abin ba. Kuma duk wanda ya zagi ban ji haushinsa ba, saboda wani sai ya yi zagi yake jin daɗi. Kuma ya yi ne don mafi yawancin ma wanda zai gani ma ya magana a kai masoyina ne. Saboda kawai dai na ji dai ba daɗi.
Amma ke da kika yi, da kika kalli bidiyo ɗin daga ƙarshe, kin tabbatar da cewa kin yi laifi?
Sosai. Tun kafin in kalla.
Wace shawara za ki ba wa kanki da kanki tukunna?
Shawarwari da yawa. Shawara guda ɗaya ce wacce zan ba kaina shine a koda yaushe kusan dai kalma ɗaya ma zan ɗauka duk wanda ya kira ni akan zai mun faɗa abun, in kare mutunci na, in sani ni 'yar Kano ce kuma ina harka da mutane, manyan mutane. Misali kuma harkata ta fim ce ta idon kowa da kowa ce. Kare dai mutunci shine, sannan kuma a kiyaye. Shine kawai.
Menene burinki a harkar fina-finan Hausa? Ina kike so ki kai?
To, ni dai burina akan harkar fim shine in bar baya mai kyau, sannan ai ban kai ko ina ba gaskiya. Kawai dai ni 'yar fim ce, ina alfahari da hakan, ba ni da wani buri a kai gaskiya. Ni dai na san ina fim kuma zan yi fim in lokaci ya kuma Dole wata ran zan bar fim. Ban da buri akan fim.
Yaushe kike tunanin barin fim?
Duk lokacin da miji ya fito zan yi aure, zan bar fim. Dama ni ban zo don in daɗe a Kannywood ba gaskiya. Ban da wannan burin. Anti, ina da tambaya. Ke 'yar kasuwa ce. Sannan kina yin fim. To ya kike da kasuwancinki? Sannan kuma ya kike da fim ɗinki? Sai kin yi ɗaya kike barin ɗaya ko kuma kina haɗe su ne lokaci ɗaya? Sannan kuma ga wannan shirin. Ya kike da su a lokaci ɗaya?
Ai komai za ka iya yi. Yanzu a haka ina da shago, kuma na tabbatar kina da shago ke ma. Kin ga kina nan shago yana buɗe, akwai waɗanda suke kula da shi. Sannan kuma ba kullum ake fim ba. So za ka iya yin business, musamman yanzu da business ya koma online business. Kana da shago ma za ka iya ka yi business ɗinka a waya. Sannan kuma za ka iya show saboda ana ɗaukar lokaci ne a ce kwana kaza za mu yi muna shooting. So wannan kwana kaza ɗin nan za ka iya kana shooting ɗin kana kasuwancin.
To ga wata tambayar. A da lokacin da kuke fim akai-akai kenan, ya kuka ji da maganar mutane irin cece kuce da zagi da sauransu? Wane mataki kika bi don ganin ke kin tsallake wannan abin da ake yi kamar yanzu?
Lokacin da ni na yi fim, social media ba ta yi ƙarfi sosai ba.
Haka ne.
Na farko. Na biyu kuma kullum ina ba da shawara, ina faɗa. Ba wai ni ban yi kuskure ba, na yi kuskure da yawa. Na yi laifuffuka, na yi abubuwan da misali za zo har akwai laifin da na taɓa yi aka kira ni aka hukunta ni a ofis ɗin shugabanninmu. But amma abu ɗaya ne da na ɗauka shine kafin wani ya zo ya ce mini ga shawara, ya kamata ni na bawa kaina shawara. Dukkanmu da ni da ke da wasu waɗanda ba su kai mu. Ɗan shekara 2 in zai yi abu ya san mai kyau, ya san mara kyau.
Haka ne.
Idan aka kunna wuta yanzu aka ajiye yaro, wallahi ya san da zafi. So sai ka yarda cewa za ka yi abu akwai idon mutane. Menene zan yi da ba zai ja min zagi ba? Menene kuma idan na yi zai ja min zagi? Sai ka ji tsoron wannan abun. Saboda kana tunanin cewa kana girma, kana za ka haihu wata rana, za ka yi aure, kana da 'yan uwa da ake kallo. Lokacin da ka fara fim ba kai kaɗai ba ne ba ɗaukakan yake kanka ba. Har 'yan uwanka sai Allah ya ɗaukaka su.
Haka ne.
Kaka yanzu idan za ta yi tafiya ko a mota ko a airport ko wani abu za a ce, oh, ga kakan Hadiza Gabon. Saboda Hadiza Gabon.
Tabbas. Haka ne.
So za ka yi portraying abu ne rayuwarka, za ka yi rayuwarka bisa wa'annan mutanen suna kaina. Idan aka zage ni yau an zage 'yan uwana.
Haka ne tabbas.
Idan na aikata abu mai kyau za a yabi 'yan uwana. So sai ka duba sai ka gani me zan yi. Akwai kurakurai da na yi. A lokacin idan aka taɓa ni ina faɗa, ina fishi, ina ramawa.
Eh.
So amma more kana girma, more kana koya, haƙuri yana da muhimmanci.
Gaskiya ne.
To jama'a, za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. Kafin ki shiga harkar fim, kina kallon Hausa fim?
Eh.
Ko kuma kina ɗaya daga cikin mutanen da ba a kallon Hausa fim a gidansu?
Tab. Ina kalla don ga tibin ma a cikin gidanmu amma sai in tafi gidan wasu kalla.
To, wace ce kike kalla a matsayin actress ɗinki da kike so idan misali fim ɗinta ne zaki zauna ki kalla?
Biba Problem. Ina son ta. Allah ya ji ƙanta.
Amin, amin. Sannan kuma da kika shigo harkar fim, wace ce kike tunanin cewa idan har Allah ya miki ɗaukaka, irin ɗaukakan wance nake so, ko kuma irin rayuwar wance nake buƙata yi?
Ban kalli wannan ba gaskiya, amma dai na san duk wacce ta ɗaukaka tana yin abin da aka ce mata sannan kuma tana ba da abin da take so. Ni ma kuma ina so in zama haka amma ban kalli kowa ba.
Ana maganan kantawaye. An taɓa yi miki kantawaye?
Ban taɓa haɗuwa da shi ba. Kantawayen ni dai kalmar da na ɗauka daban, kalmar da mutane suka ɗauka daban.
To, ya za ki fassara mana kalmar kantawaye?
Ni ta yanda zan fassara kalmar kantawaye shine yau kin shiga fim biki san komai akan fim ba. Misali a baki script a ce ki karanta ki kaza komai ai sai an koya miki idan kika shiga fim. To ai shine in kika waye kuma gobe in kika zo, yau idan kika zo aka gaya miki komai, gobe idan kika zo zaki abin da ya fi na jiya.
Za a ce mata kai ta waye.
Ta fara wayewa.
To ni shine kalmar kantawaye a gurina.
Ta.
Kuma ni ma na yi haka. Shine kalmar kantawaye a gurina. Amma wata fassarar kantawaye daban ban san ta ba.
Yanzu ya muka tsaya, ya maganan aka tsaya da soyayya da Ayatollah?
Anti, kin taɓa mura mai hawaye?
Na'am.
Ita nake yi. Da zafi tea ɗin nan?
To jama'a, yanzu muka zo ƙarshen wannan episode da muka yi da Khadija Mai Numfashi. Kada ku matsa, za mu dinga kawo muku episode daban-daban, baƙi daban-daban, inda za mu taɓa kowane irin ɓangare na industry, wajen industry insha Allahu. Sannan kuma kada ku manta ku yi like, ku yi comment, ku yi subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza. Kafin nan, kafin mu tashi, akwai mutane biyu. Zan baki sunayen mutane biyu.
Eh.
Sannan za ki zaɓi mutum ɗaya a ciki. Ayatollah Tage. A'a, soyayyar dai tana nan dai ina ga. Sai Ibrahim Official.
Kai?
Na'am.
Ibrahim ai ba ɗan fim ba ne.
Eh, duka dai. Mutum biyu ne dama.
Na ɗauki Ayatul Lahi.
Faɗa min abu uku da kika sani akan halin Ayatollah.
Na farko, Ayatul Lahi duk wanda zai zauna da shi sai ya baka shawara mai kyau. Yana ba da shawara akan komai na rayuwa. Sannan mutum ne mai barkwanci. Sannan mutum ne wanda ya san mutuncin kansa, ya san mutuncin kanka.
To jama'a, mun zo ƙarshen wannan episode inda muka tattauna da Khadija Mai Numfashi. Ku biyo mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Hadiza Gabon Official, inda za mu dinga ci gaba da kawo muku baƙinmu. Salamu alaikum. To kin san idan an zo sai an sa mana hannu.
Eh.
Sabida haka, bismillah.
To, bari in sa a tsakiyar iyayena, yayyena.
Duba Adamu Adamu.
Na zan bari in sa kusa da uncle ɗina.
Uncle.
Eh.
To, sannan kuma idan aka gama akwai selfie.
Eh. To, ni zan yi?
Sai ki mana eh.
To. Ɗaya ko biyu?
Hakan ma yayi.
To, gashi.
Thank you so much.
Na gode.
Da To jama'a, da fatan kun ji daɗin tattaunawa da muka yi da Khadija Mai Numfashi. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi like, ku yi comment, sannan kuma ku danna mana ƙararrawa. Salamu alaikum.